أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai magana Zakariya Haruna Abdullahi, shugabar cibiyar Holista Gallery da haɗin gwiwan Almabruk TV. Bayani da muka ɗauko dangane da abin da ya shafi sabubban cuta da yadda za a gane su da kuma hanyoyin da za a bi don ba da kariya da kuma neman waraka ta wayannan ɓangarori. A yau mun ɗauko wani babban bayani ne wanda ya shafi mata. Da yawa daga cikin mata sukan fitar da farin ruwa a gabansu, amma ba su san wane iri ba ne. So bayanin da za mu yi, za mu yi bayani akan nau'ikan ruwan da suke fita a gaban mace, wanda idan mace ta gani za ta iya gane cewa ga lalurar da take damunta, ko kuma tana cikin ƙoshin lafiya ko ba ta cikin ƙoshin lafiya. Ba sai mutum ya kai ga zuwa asibiti ba an je ana gwaje-gwaje, da zaran ka ga canji a jikinka ka san abin da kake da buƙata, ka san kuma abin da yake damunka. Abu na farko, akwai nau'i na kalar ruwan da yake fita a gaban mace wanda yake fari ne, wanda za ku gan shi mai kauri. Idan ya bushe yana zama kamar yoghurt ne. Wannan ruwa yana ɓangaren abin da ya shafi cuta wadda take ta sanyi ne. Kamar yadda muka yi bayani a can baya, akan ce mishi infection, amma infection ɗin su a ɓangaren abin da ya shafi likitanci na zamani sun karkasa shi kashi-kashi. Akwai yeast infection, kamar yadda wannan wanda na yi bayani shine suke ce ma yeast infection, fari ne wanda yake da kauri. Abu na biyu, za ku gan shi kuma wannan fari ne amma kuma yana da kaurin, sai dai kuma shi yana ya ruwan ƙwai, yellow yellow. Shi kuma wannan yana ta ɓangaren abin da ya shafi me ɓangaren zafi ne. Idan muka zo ɓangaren abin da ya shafi ba da magani, wannan abubuwan da muke bayani a kai su mutum zai ɗauka don gane wane magani ya kamata ya yi amfani da shi cikin waɗanda muka ba da. Don idan mun ba da maganin za mu ce wannan yana ɓangaren zafi ko kuma a'a yana ɓangaren sanyi. Wannan shi zai taimaka ma mutum ya iya ganewa. Shi yasa muke waɗannan karance-karancen. In mutum ba ya sa hankalinsa ba, ba zai iya gane haƙiƙanin abin da muke yi ba kai tsaye. Bayanan suna nan a gaba wanda mutane za su iya fahimta lokacin da muka fara ba da magani. Sannan akwai wanda yake ja, shi wannan jan yana da alaƙa da kuma al'adan mace. Mun yi bayani akan fari mai kaman yoghurt, sannan kuma akwai wanda yake fari ne amma kuma yana da yellow yellow, mai kaman yoghurt ɗin ne amma yana da yellow, shi kuma na zafi ne. Sannan kuma akwai wanda yake ja, wannan ɓangaren na ja akwai wanda yake na zuwan al'ada, akwai kuma wanda yake zuwa bayan al'ada, akwai kuma wanda yake zuwa na rikicewar al'ada, shine wanda yake ja. Sai kuma wanda yake fari tar. Wannan fari tar ɗin yana ɗauke da nau'ikan abubuwa guda huɗu. Na farko akwai sha'awa. Sha'awan nan walau na magani ne aka sha, maganin mata, yawanci da suke shan maganin mata ya motsa sha'awan, ko kuma a'a lokacin sha'awan ne ta yi, shine wanda ake ce ma ovulation period. Idan mace ta lissafa kwanakin da take yin al'ada ta raba shi biyu, a tsakiyan watan da take yin al'adan za ta samu kanta cikin wannan nau'i na wannan ruwa. Yana lasting ne ko yana zama ne cikin awa 24 a cikin wa'innan lokuta da mace take yin su. Shi ruwa ne wanda yake fari tar kamar ruwan sha, amma kuma yana da ɗan danƙo-danƙo, shi wannan na lafiya ne. Haka kuma mace mai ciki ita ma tana fitar da irin wannan ruwan. Idan mace tana da ciki ta ga tana fitarwa, ba wani abu ba ne, shine wa'inda mutanen mu Hausawa suke cewa zaƙi, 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 to shine wannan zaƙin. Sannan kuma akwai na hormonal imbalance. Hormonal imbalance, rikicewan ɗabi'a na gangan jiki yakan kawo irin wannan ruwan shi kansa. Don a wannan yanayin mace za ku ga bata cika yin al'ada ba, sannan kuma jikinta yakan ɗauki zafi da sauran waɗansu abubuwa da waɗansu mafarkai, shine wanda ake ce ma hormonal imbalance. Ɗabi'a wadda take ta canzawan jiki wadda take tafiya da shekaru kenan. So daga ciki akwai wanda yake ɓangaren abin da ya shafi sanyi ne, akwai kuma wanda yake shafi abin da ya shafi sanyi. Idan har mace tana fama da matsalolin sanyi kuma tana ganin irin wa'innan nau'ikan ruwan da muke bayani a kansu, na sanyin yana zuwa kamar yadda na yi muku bayani, fari ne kamar yoghurt. Wannan wanda yake zuwa kuma da yellow yellow, shi kuma ɓangaren abin da ya shafi me, ɓangaren abin da ya shafi zafi ne. Walau zafin nan ya zamanto na rashin shan ruwa ne ko kuma a'a zafi ne wanda yake na zazzaɓi ko na abin da ya danganci haka. Akwai yawan fitsari.
Idan ya shafi ɓangaren abin da ya shafi sanyi ne, yadda mace za ta iya ganewa, akwai yawan fita fitsari, most especially da daddare. Sannan akwai kumburin ƙafa, ƙafan mace zai ringa kumbura ko kuma diddigenta zai ringa mata zafi. Akwai ciwon mara, mace za ta ringa fama da matsanancin ciwon mara, walau ya zamanto ta gefe da gefe ne ko kuma ya zamanto ta tsakiya ne. Akwai canzawar launin fata, idan ya zamanto mace tana fama da wannan matsalan, fatarta tana iya canzawa ta ɗashe ko kuma ta ringa ƙuraje. Akwai harshe zai yi fari, harshen mace idan ta duba tana da ɓangaren abin da ya shafi infection na sanyi ne, tana dubawa da ta yi haka za ta ga ya ɗashe ya kuma yi fari, most especially daga tsakiya. Sai sanyi daga ƙugu, daga ƙugun mace zuwa ƙasa zai yi sanyi. Har wani lokacin ƙugun yakan yi ciwo ko ya zamanto ƙafar takan riƙe ko kuma gwiwowin sukan riƙe, ba ma lallai sai lokacin al'ada ba. Sannan sai bushewar baki, bakin mace zai ringa bushewa, tana yawan jin ƙishi kuma tana yawan fitsari. Wannan alama ce ta sanyi. Sannan akwai ɗaukewar sha'awa, wannan kowa ya riga ya san wannan. Idan har mace ya zamanto tana da lalura, sha'awarta ba ta zama yadda ya kamata, za ta zamanto tana bushewa, gabanta na bushewa, sannan kuma ba ta ma sha'awar namiji gaba ɗaya. To lallai yana da buƙata ta nemi magani. Za mu kawo ɓangaren abin da ya shafi sanyi na zafi a kashi na gaba. Akwai 'yan canje-canje da kuma wa'inda abubuwan da suke da alaƙa da wannan, wa'insu sun ɗauko wannan, wa'insu kuma sun ɗauko wancan. Ku ci gaba da biyo mu don kallon shirye-shiryen da muke kawowa. Ku yi haƙuri, kuma za mu kawo muku magungunan da za ku yi amfani da su don neman samun waraka akan irin waɗannan matsalolin da muke bayani a kai. Za mu yi ta bayani har mu zo kan abin da ya shafi hawan jini, abin da ya shafi zazzaɓi na typhoid ko malaria, abin da ya shafi ciwon hanta, abin da ya shafi ciwon siga, abin da ya shafi riƙewa na gaɓoɓi, abin da ya shafi ciwon ido, ciwon kunne, ciwon kai da ciwon ƙirji da ciwon baya. Duka za mu kawo, kuma bi'iznillahi ta'ala za mu kawo muku abubuwan da za ku yi amfani da su don samun waraka bi'iznillahi ta'ala. Kar ku manta ku ci gaba da subscribing da sharing da kuma comment. Kar a manta a danna ƙararrawa don samun shirye-shiryen da muke kawowa lokaci bayan lokaci. Idan mutum ya danna ƙararrawa shine zai samu wa'innan shirye-shirye da muke kawowa a koda yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.